Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Suna na Hauwa Bilya Ida. A yau zan gabatar muku da mahimmancin genotype kafin aure don kare lafiyar yara da kuma cututtuka masu zuwa. Babi na farko, menene genotype? Genotype na nufin ƙwayoyin halitta, yadda jiki ke gina jini. Akwai nau'ukan genotype, akwai AA, akwai AS, akwai SS, akwai AC. Wannan tsarin yana taka rawa wajen bayyana yadda ƙwayoyin halitta suke aiki a cikin jikin mutum, musamman akan lafiyar jini. Babi na biyu, illar rashin yin gwaji kafin aure. Idan ma'aurata suka je suka yi aure ba su yi gwaji ba, akwai yiwuwar samun yara masu fama da sickle cell anemia, wato sikila. Wannan cuta mai tsananin wahala ce, inda zai kasance jinin yaro yana riƙewa, yana haifar da ciwo mai tsanani da kuma raunin jiki. Hakan na shafar rayuwa ta kowane fuska, tun daga jin zafi da kuma ilimin rayuwa na yau da kullum. Babi na uku, abinda ma'aurata ya kamata su fara yi kafin su yi aure. Kafin ma'aurata su fara shirin aure, yana da mahimmanci su garzaya asibiti domin yin gwajin genotype. Wannan gwaji mai sauƙi ne, domin kuwa yana ba da bayanai masu mahimmanci za su taimaka wajen yanke shawarar aure. Hukumar Ma'aikatan Lafiya ta Duniya WHO da ma'aikatan lafiya na cikin gida suna ƙara ƙarfafa mutane da su rungumi wannan tsarin don kare lafiyar iyalai da yara. Na huɗu, ƙa'idar lafiya da fa'idar gwaji. Yin gwajin genotype na daga cikin ƙa'idojin lafiya da aka tsara domin rage yawan cututtukan jini. Yana da kyau a tabbatar nau'in jinin ma'aurata ya zo kamar haka: AA plus AA, lafiya sosai. AA plus AS zai yiwu, amma dole a san cewa zai iya ba da yiwuwar a samu AS. AS plus AS ko kuma AS plus SS, wannan ba daidai ba ne ba, domin zai haifar da yaro SS. A ƙarshe, yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauki mataki akan lafiyarmu da ta zuri'armu. Yin gwajin genotype na da matuƙar muhimmanci domin samun iyalai masu lafiya da kuma farin cikinsu. Ku yi shawara da likitanku, ku gwada kafin ku yanke hukunci akan aure. Wannan mataki ne mai kyau don kare al'umma daga cututtuka masu tsanani. Ni 'yar uwarku Hauwa'u Bilya Ida nike cewa mu haɗu wani lokacin. Nagode.